Assalamu alaikum. Welcome to Qibla FM. Sunana Fuad Omar, kuna sauraron mu live. Another episode na shiri mai suna Explained. Turkey da Sweden da Saudi Arabia, wato wani gaddama ya tashi tsakaninsu. Ko mu ce Turkey da Saudi Arabia da wasu garukan musulmai da na Larabawa sun ba da response, sun react to wani abin da yake ya faru daga Sweden. Wannan abin nan kuma ya shige ma musulmai duhu, suna tambayar me ke faruwa daga wannan wurin nan. Yanzu nan on Qibla FM za mu explain situation na kamar yadda yake mun saba yi. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Akan wannan site akwai shirye-shiryenmu an kame su na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, duka suna nan kan wannan site na. Let's go mu have another episode yanzu nan. Na'am. Wato ƙasar Turkey, waɗanda suka san wannan ƙasar nan sun gama kaman wannan mutanen nan suna da pride sosai, domin pride su nan, enough, thank you. Pride su nan ya fito back in the days, mun tuna wannan Ottoman Empire nan, su ne Turkey nan. To an waye gari shi suka weaken da kamar da kake gan garukan duniya masu ƙarfi, to Turkey tana cikin da. Daga baya da aka dissolve wannan empire na shi ta weak, amma duk da wannan tana da wannan pride na, tana feel as though kaman ya kamata ta protect interest ta, ta yi abin da yake ya dace ma kasanta Turkey da kuma mutanen Turkey. Wani gadama ya shiga tsakanin Turkey da Sweden. Mun tuna shekara ɗaya da kusan rabi ke ga da wato Russia ta shiga Ukraine, da mu ce shekara ɗaya da ta shiga Ukraine, ta kama Ukraine da fada one year ago, da Russia ta suma wannan fadan, tana wato wasu ababen da yake yana bata ƙasar Ukraine. To neighboring countries, garukan da ke kusa da Russian, sai suka samu wani suspicion, suka yi wani lissafi kamar abin da ya sa Russia ta shiga Ukraine domin ba Ukraine cikin NATO. Inda Ukraine tana cikin NATO ne, to da kila ba ta cikin wannan matsalar na Russia ba ta shiga. To saboda wannan tunani da lissafi, sai Sweden da wato na ce Finland, wasu garukan da suka decide su kuma sun shiga cikin NATO na, domin suna share border tsakanin su da Russia na, akwai border. Ba su son Russia a waye gari wani rana ta shigo musu irin da wannan harin nan. To NATO kuma yanda tsarin shi yake, in za ka shiga, duk garukan da ke cikin wannan NATO na ya kamata su yadda sannan sabon gari ya shigo ciki. To da ita Sweden ta tafi da application ta ba NATO kamar tana son ta shigo NATO, sai wato Turkey ta ce ta ba za ta yadda ba. Turkey yaki yadda da shigowar Sweden na. Menene dalili? Turkey, in ji Turkey, suka ce wai akwai wasu mutane cikin Turkey da suke fitinansu, wanda ya kiransu Kurdish People's Party. Wani ƙungiya ne mutanen Kurds suna cikin Turkey na, suna fada da su da ƙasar Turkey for many years, suna neman independence, wato a raba ƙasar a ba su ɓangaren su, su mutanen Kurds na. To wannan fadan nan an soma yin shi tun cikin 80s suna fadan nan. To amma dai mutanen Kurds da sun zo sun change position, suka ce to yanzu ba suna so a ba su kasansu ba ne, amma a yanke musu ɓangaren da yake su suna da autonomy, za su yi zaman su, Turkey ba ta sa baki ciki. To wannan kuma Turkey ta kiya, ta ce gari ɗaya ne zaman da za yi, kuma za a yi zama a mutane ɗaya, gari ɗaya, ba rabawa. To manya-manyan cikin wannan Kurdish People's Party nan sun gudu sun fita Turkey nan domin yaƙin ya yi zafi, sa da yawa sun gudu suka bar Turkey. Wasu sun koma Sweden na, Sweden suka koma da zama. To wurin nan ne Turkey take cewa kamar Sweden tana taimaka ma wannan mutane na domin ta ci gaba da yakansu cikin kasarsu.
To nan suka ce wai su Sweden nan, in ji Turkey, wai ta kukulle musu hanyar da za su iya su operate cikin wannan kasan nan, sa'annan tsakanin su da Sweden su yi zaman lafiya, kuma su yadda Sweden ta shigo NATO. To Sweden kuma ta gaya ma Turkey, ta ce wannan abin da Turkey ke buƙata ba za ta yi ba, domin kasarta na Sweden suna da wato wani democratic system ne. Akwai democracy na aiki wurin nan, sannan akwai freedom of expression. To wannan suka ce ba za su hana wani fada maganan bakin shi ba. Ce sa abin da Turkey ke buƙata ba za su yi ba. Turkey kuma suka ce za ku ya ku yi, kuna da iko kuma anya ku yi, ku ne gwamnatin, ku sa dokokin da zai hana su wannan abin da yake a ganin Turkey yana kawo musu wato su kuma baya cikin kasansu. To shine gadaman da ke tsakanin Turkey da Sweden. To me kawo Saudi Arabia ciki? Saudiya me kawo ta ciki? Jiya ranar Asabarin ga, daga Stockholm, babban wato birni cikin Sweden, wani abin da ya faru da mutane sun fito zanga-zanga, sun zo protest ne throughout the wato capital. Me ya kawo su? Bangarori guda biyu ne. Akwai ɓangare da da suka zo su protest kamar kari Sweden ta shiga NATO, wai su ba su so Sweden ta shiga NATO. Akwai one side of the argument wanda suka zo wannan protesting. Wancan ɓangare kuma akwai mutanen Kurds, wannan mutane jikokin waɗanda Turkey take fada da su cikin Turkey nan, wannan Kurds da suna wurin nan da yawa daga Sweden nan, su kuma sun fito su zo su protest against wato Turkey. Shi yasa two sides suka zo wannan protest nan, which was yesterday daga Sweden. Amma abin da ya kawo aka yi mamaki kuma Saudiya ta sa baki cikin ta yi magana da su Kuwait da su Jordan, shine akwai wani politician, wani dan siyasa cikin Sweden nan, wani dan siyasa cikin Sweden wanda yake shi wannan dan siyasan nan bai jin magana, kuma a Sweden da kansu wannan kasan sun rasa yadda za su yi da shi. Ana kiran shi, if I can get a name, ana kiran shi Rasmus wato Paludan, Rasmus. Shi wannan shi ne far right political party nan, shi ne shugabansu. To shi da mutanen shi jiya wurin wannan protest shi suka fito da Alkur'ani suna kunawa, sun kokona Alkur'ani jiya wurin nan. To da suka kokona wannan Alkur'ani, shi Turkey ta ce wannan na gwada kaman ƙasar Sweden na tana ba su dama su yi wannan abin. Ta kaka za ki ce wai kuna da freedom of expression, amma abin da aka yi nan, Turkey na tambayin shin wannan kuma freedom of expression ne na zuwa da littafin musulmai a kona? Turkey na tambaya, ta ce ba za ta yarda da wannan ba. Saudi Arabia ita kuma ta yi magana, ta ce wai maza maza Sweden ta san da za ta yi ta kata bari wanga ƙiyayya tsakanin mutane ya samu wato wurin zama cikin ƙasar ta Sweden, ta take measures ta do away with wato ƙiyayya, hatred da sauransu nan, wai su ƙoƙari su yi wannan abin nan. To Turkey ta ce wai irin wannan abin da Sweden take yin nan ba zai sa ma ta yadda Sweden ta shigo NATO ba. Suna da wani meeting, wani zaman da wato defense minister na Sweden an set shi appointment za shi Turkey su je su zauna. Shi wannan defense minister na wato Sweden, on the 27th ga kamata ya tafi Sweden ya je zauna da su saboda wannan application NATO, domin Turkey ta yadda. Shi wannan defense minister ana kiran shi Pal wato Johnson. To in ji Turkey wai ya zauna gida kawai da iyalin shi, ba su bukatan shi Turkey nan. Turkey ta kiya wai wannan meeting nan ta cancel wannan meeting nan, ya zauna gida, wai zauna gida, ba kan da za a yi, in ji su, wai littafin da ke da kima a wurinsu matsayinsu musulmai a je a kona wannan littafi, kuma a waye gari a ce wai an zo ganin su da za a zauna da su su yi shawara yadda za su taimaka ma Sweden ta shiga NATO. Suka ce wai sun cancel wannan wato zaman nan. Shine abin da ya kawo Saudiya ta yi magana, Jordan ta yi magana, garukan musulmai da dama suka yi magana kan wannan abin nan. Shi yasa currently An reschedule wannan meeting ko ba yi, ba mu sani ba, amma Turkey dai sun ce wasu sun cancel wannan meeting nan, ba wani zaman da za su yi domin abin nan jiya ya faru. Shi sa ya kamata su samu wasu reassurances etc. from wurin wato governmentin Sweden, ya so su get back on good wato on the same page. To yanzu bangarori biyun nan me suke nema wurin Turkey? Turkey gashi na ɓangare ɗaya sun fito wai suna son su protest against Turkey, wasu kuma sun zo suna son su protest against shigen NATO nan. To kun gan na farko mutanen Kurds, Kurdish People's Party nan. Wannan mutanen Kurds nan suna da need for their own autonomy. Kurdistan People's Party. To su da wa'annan far right waɗanda suke kona Alkurani daga wurin protest na jiyan nan. Su yan siyasa ne, yan kasan Sweden nan ne, yan siyasa ne suke yi wannan abin nan. To su banda musulman suna yi ma kuma immigrant waɗanda yake baki da suka zo a garin, suna musu wannan kiyayya kuma, sai sa an san su da kiyayya. Amma mutanen Kurds nan su nasu nan siyasa na wato kabila da sauransu ne, domin cikin mutanen Kurds da yawa musulmai ne, akwai musulmai cikinsu, akwai kuma sauran addinai. Shi yasa amma ka ga wani na nan mutumin Kurd ne, musulmi ne, amma ya ki Turkey. To nan ka gan kamar siyasan kabila da irin zaman da suka taba yi tsakanin su Turkish nan da kuma mutanen Kurd nan yana contribute to yanda suke kallo junansu. A wannan ka gane. Sannan wancan ɓangare shi wannan dan siyasan Sweden na shi nashi nan kiyayyen addinai, domin shi ya faɗi karara ya ce wai ya zo wannan protesting nan domin dalilai guda biyu. Na farko, wai bai son, bai ƙaunar musulunci, ya faɗi. Na biyu kuma ya ce bai son wato Turkey, bai son Sweden ta shiga NATO. Ababai guda biyun ne kawo shi, shi yasa ya zo yana kona Alkur'ani nan daga Sweden, which is wrong move, in ji Saudiya. Suka ce wai sam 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 sam. So cikin statement da suka issue, da yake Saudiya ba ta cikin NATO, ba ta da say whether ta ce a bari wato shi ita Sweden ta shiga NATO ko ka ta shiga. Saudiya ba ta ciki, ba ta ciki. Amma kagan Saudiya, Jordan da Kuwait duka sun yi magana, suka ce ba za su yarda ba. Saudiya ta ce wai Sweden ta yi maza maza ta call for the spreading of wato values of a dialogue, wai ta buɗe anyan da ake tattaunawa tsakanin mutane da ba wani fada, ba wani gadama, wai ta yi ƙoƙari ta build wannan atmosphere na kuma tolerance, a kare a ki juna, kada ki juna, da kuma coexistence, kuma ta reject hatred wa kuma da extremism, ji Saudi Arabia Foreign Ministry statement da ta bayar kenan, which is yana gwada maka ta ɓangaren musuluncin nan shi ya shigo da Saudiya ta faɗi wani abu, shi ya shigo da wato Jordan ta faɗi wani abu, shi ya shigo da Kuwait ta faɗi wani abu. Amma Turkey kuma ɓangaren musulunci ya sa ta yi magana domin tana da ababai da daman da yake suna buƙata Sweden na kuma su yi, suna buƙatar Sweden su yi. Amma wai wanga Alkurani da aka kuku nan na suka ce wai no, ba za su yarda ba. In ji Turkey, wai ba za su yarda ba. Wannan ya fi ƙarfin siyasa, ya fi ƙarfin wannan application da suke nema su shiga NATO nan. Ji Turkey, wai ya fi ƙarfin wannan abin nan, domin wannan wato addinin su ne kuma littafin bautan su ne. Suka ce sam a musu wannan abin nan. Kisa ana kallo yanzu ga mai Sweden za ta yi. Sweden dai ta ba da statement bayan abin da ya faru jiya, ta ce wai kasanta nan free nation ne kuma suna da freedom of expression. Turkey kuma da sauran nan suka ce sam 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 sam, in ana ba mutum ya yi maganan bakin shi, ai banda ka zo ka kuna littafin bautan wani. Suka ce wai wannan ya kamata su duba su gyara da sauri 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 sauri. Kuma NATO nan kuma Sweden tana son ta shiga da gaggawa da sauri, kuma in ba Turkey bayanta ba za ta yi ta shiga ba. Shi sa Turkey tana da wani upper hand yanzu nan Domin tana zaune ne tana jira yanzu Sweden kin gyara lamarin ki shigo ko dai a ba za ki gyara ba, domin Sweden ba ta yarda ta gyara ba, Turkey wai to ta manta da shigowanta NATO kenan, wai ta manta, ta forget it, ta forget it. Amma wasu kuma wanda suka ce kuma wai Turkey tun dama tana buga siyasa da Sweden ne, amma ta doki wannan shanin kona Alkur'ani nan ta hahahada domin ta samu upper hand ko ta samu support a garukan 'yan wayanta musulmai da kuma sauran mutanen duniya. Wai shi mai masu sauraro, linkin na ko wani link kaman wato Saudi Arabia da Kuwait da sauransu, Turkey ya use responses nan ne to the advantage, ko dai a'a kana gan kaman abin da Turkey ta yi na daidai ne kuma sha'anin addinin na shi ya dame Turkey? Ku bar commentin ku, mun samu lokaci mu zo mu karanta mu duduba abin da yake za ku faɗa. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Wannan short episode ne na shirin mai suna Explained, wanda muke explain wato latest development da kuma happenings across the globe. Ba da jimawa ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawa mu. Na hope dukan ku have a good day. Good morning, good afternoon, good evening. Na muku salam from Qibla FM.